Ina ga inda za a kwana, malam zai ta zuba mana abin da ya shafi falalan ilimi da ladduba na wato masu neman ilimi. Wannan topic ɗin, duk lokacin da aka kawo shi akwai abubuwan da nake tunawa, amma bari dan ƙara mana abu uku na falalan ilimin kafin kawo wannan. Shi ilimi ana abu ɗaukaka dai guda uku ne a duniya: ko ɗaukaka ta ilimi, ko ɗaukaka ta shugabanci, ko ɗaukaka ta kuɗi, wato ta wadata kenan. To a ilimi ya fi kuɗi ta hanyoyi da yawa, kamar yadda malam ya mana bayani. Ana kwatantawa da kuɗi saboda shugabanci ba kowa ne yake tunanin ma zai iya yin sa ba. Daga cikin falalan, sai na Ali yana cewa shi ilimi gadin ka yake yi, shi yake kula da kai, amma kuɗi kuma kai ne kake gadin su, kake kula da su. Yanzu da za a baka miliyan 10 a zo a juye maka su, to hankalin ka tashi zai yi, sai ka rasa ya za ka yi. Inda za ka kama su a ɗakin ka ka kwana da su, ka dinga tunanin kada wani ya zo ya ɗauke su, ka dinga ɓoɓɓoyewa, kana ta ɓoɓɓoyewa, kana ta neman yadda za ka yi banki ka sa su a banki, sun tashi suna nan, ka shiga dai damuwa kawai. To amma da za a baka tirela 100 na ilimi kuma, baka da wani tashin hankali a ciki.
Sai dai ka sake nutsuwa.
Shi ilimin shine zai gadin ka, ya kula da kai, ya kare maka mutuncinka da darajanka duk inda ka shiga. Gashi ba abu ne a zahiri ba, amma kuma ana ganin wannan ɗaukaka da wannan mutunci da daraja ne. Hatta yadda mutum da ya so ka ma, sai ka ji tsakani da Allah a zuciya yake son ka. Amma yan kuɗi ne kuma kila don ka bashi ne, in baka bashi ba zai dawo yana zagin ka. Haka idan ilimi ne, abin idan ɗaukaka ne, kila wani abu yake nema ta alfurma, in baka mata ba, in baka masa wannan alfurman ba, zai dawo yana zagin ka. Yana cewa la tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu, innal abida la anjasu manakir. Kamar yadda Nabi gada ya yaba Nu'man, yana jina ta yabo, sai yana cewa sai ce dan bashi wani abu na mulki. Abal miski hal fil fablu hal fil kasi fablun anaduhu li anni ughanni munzu wa tashrab. Kadan san mini wanda bai san masa ba kawai sai ce kar ka sai bawa sai in kana da sanda, don bawa masu ƙarancin alkhairi ne, najasa ne, saboda asalin sa bawa ne. To ƙarshen ta dai zo ya zage ka. To amma shi ilimi kana tare da shi baka tsoron komai, babu nauyi a tare da shi, kuma baka tsoron wasu yan fashi ko wani abu. Kamar da yake cewa abun nan huwa al-kanzul muhannad, huwa al-abdul muhannad laysa yanbu tusibu bihi makatila man aradta, wa kanzul la takhafu alayhi lisan khafif al-hamli yujadu haythu kunta. Shi ilimi takobi ne mai kaifi wanda dole kake son ka ga bayansa zaka iya ganin bayansa da ilimi. Sannan kuma taska ne wanda wato ba ta da wahalan ɗauka. Idan aka baka kuɗi dole za ka yi ɗaukan ko miliyon ne za ka ba mutum ne, sai ka ɗauko kafin ka miƙa masa. To amma in ilimi ne baka jin nauyin abun kwata-kwata, baka jin nauyinsa. Sannan kuma duk inda kake da a same ka da iliminka. Amma kuɗi kuma sai dai an koma sito ko an koma wani gida ko wani asusun ka kafin a samu. Komin arzikin mutum za ta rai da Allah ba ni miliyan 1, ba zai sa hannu a jibunsa a yanzu ya zare baka naira miliyan 1 ba, sai dai ya ce ka je gida ko kuma bari maka transfer misali. Amma ilimi kuma duk inda ka tare mutum zai baka, yana tare da kayansa ne. Duk inda ka tare shi, ko a kasuwa ko a kan hanya ko a ina ne ka tambaye shi, sai baka ilimi ne, saboda shi ba a rabuwa da shi, yana jikinka ne. Kamar yadda Imamu Shafi ke cewa ilmi mai haythu ma yamanku yanfa'uni sadri wi'a'u lahu la batna sunduqin, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Ilimi na yana tare da ni duk inda nake, ni ba na rabuwa da shi. In a gida nake, ilimi na yana tare da ni a gidana, in a kasuwa haka. To irin wannan ka dinga faɗan su falaloli, bambancin tsakanin mai kuɗi da mai ilimi, mai kuɗi da mai ilimi. Amma yanzu zan tambaye ku, da kuɗi da ilimi wanne ya fi? Ilimi ya fi ko? Amma da Allah kun taɓa jin wani malami ya ce zan yi lacca akan falalan kuɗi? Zan yi lacca akan falalan kuɗi, jama'a kusan muhimmancin kuɗi to Allah. Babu wannan. Ko falala akan ka zama shugaba? Saboda shi kuɗi da yake falalansa a zahiri ne, kowa ya riga ya sani. Abu ne a zahiri kawai, shi yasa shi kuma ilimi falalansa a ɓoye take. Abin da yake nufi a ɓoye, ba za ka je ka sayi shinkafa da wake ka ci da iliminka ba, ba za ka sayi minar, ba za ka sayi balangu ko tsire da iliminka ba. To galibi kuma ɗan adam shi abin da yake gani na zahiri na jin daɗi shi yafi fahimta fiye da abin da yake na ɓoye. To shi yasa ilimi sai kaga ana ta jawo ayoyi, ana ta jawo hadisi, ana son a nuna wa mutane mahimmancin ilimi din domin su neme shi.
Ba wai saboda bai da mahimmancin san ta wuce duk yadda mutum yake tunani. Idan ma ka san yana da mahimmancin, to lalle ko shakka babu akwai abin da baka sani ba, bari a ƙara wato ainihin fito maka da shi. To shi yasa a zamanin yanzu wato ilimi ya ƙara ɗaukaka. A da lokacin da can ba muna yara, za ka ga malami rigansa duku-duku, za ka ga sai dai an yi karatu a bashi ₦20, za ka ga dai kawai ba damu da shi ba kwata-kwata. Kila sai mai bukatan addu'a ne zai je ya same shi ko wani, shi dai ba abun sha'awa ba ne, sai ilimin ya zama abun gudu, ba a damu da shi ba. To amma yanzu Allah ya taimake mu, su ma malamai suna yin kuɗi, suna sa riga mai kyau, suna sa agogo mai kyau, suna yin ado, kuma ko ina ana sha'awansu, ana tallata su a duniya, ana nuna su a gidajen rediyo da talabijin da social media. Yanzu da mai kuɗi zai zo ya wulga a layin, bai wuce mutum biyu ne ko uku za su nuna shi ba, su ce ga can wani na wucewa. Amma malami da ya shahara yana da'awa, ana nuna shi a gidan rediyo da talabijin, za ga duk inda ya zo wucewa ana nuna shi da za a ga can wani, ga can malam wani, har ma zo ana tarbibin ɗaukan hoto da shi. Yanzu malamai da za a zo wani mai kuɗi na gari ya fito da wani, sai kaga malami ne aka fi damuwa a ɗau hoto da shi fiye da mai kuɗi. To kaga yanzu falalan ilimi yana bayyana kenan. Amma bayyanan da yayin saboda su malaman yanzu sun ɗan canja, ba irin na da ba ne. Suna tsaftace jikinsu kuma suna yin sana'o'i domin su samu kuɗi su rufawa asirinsu, su rufawa kansu asiri. Kuma wasu bayin Allah kuma suna taimaka musu waɗanda suka san darajar ilimi ne. Saboda idan baka yi karatun ba sai ka yi wa malamai hidima, kai ma ko da baka yi ilimi ba ɗanka zai yi ko jikanka zai yi, wato ainihin zai yi ilimi. So akwai wanda suke taimakawa malamai, suke fito da su, wanda hakan ya ƙara wa ilimin daraja, har ma mutum yana da arzikin ya yi sha'awan ina ma shi malam wani ne, ina ma a ce shi ne wani, saboda abincin da yake ci malam na ci, rigan da yake sawa malam na sawa, hulan da yake sawa malam na sawa, duk wani abu na rayuwa zaka ga daidai gurgudo shi ma Allah ya kore masa yana yi. To wannan sai ƙara ɗaukaka wato ainihin darajar ilimi din. Saboda haka muna kuma kiran ainihin su malamai da su kame darajansu, su san cewa Ubangiji ta'ala ya ba su wato ainihin daraja wanda ta fi ta kuɗi kuma ta fi ta arziki, ko da wani bai gane ba, wanda ta fi ta mulki. Kuma idan sun kiyaye wannan mutuncin nasu, Ubangiji subhanahu wataala zai tsare musu mutuncinsu kuma zai tsare musu darajarsu, kamar yadda Jurjani yake cewa law anna ahlal ilmi sanuhu sanahum wa law azzamuhu fi an-nufus la uzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil adamai hatta tajahama. Idan malamai suka kare mutuncinsu, suka kare ilimin, to shi ilimin zai kare su, kuma ilimin zai ba su mutunci a duk inda suke. Sannan kamar yadda malai ya ce, ilimin kuwa ba a samun sa sai da wahala. Duk wanda ka gan shi da ilimi, wallahi kar ka tona wahalan da ya sha da. Wanda ya san lokacin da yake shan wahala ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba, amma dole ne sai ka kaurace wa duk wasu abubuwa na jin daɗi kafin ka iya samun wato ilimi. Ibnu Jama'a cikin at-Tazkira ya kawo, ya ce la yana wani daga cikin magabata ya ce la yanalu hadha al-ilma illa man attala dukkanahu wa kharraba bustanahu wa hajara ikhwanahu wa mata aqrabu ahlihi wa lam yashhad janazatahu. Yace ba mai samu wannan ilimin sai wanda shagonsa ya karye, yana kasuwanci, ya zo ya fara kasuwa, shikenan sai ya ce zai yi karatu. To shagon nan ka bashi dan lokaci, shagon zai kare ya zama bai da komai. Kai ba ma ilimi ba, ko da'awa kake yau ka buɗe shago kace zaka zauna ka sai da kaya, sai dai ɗaya rinjaye ɗaya. Idan da'awar ta rinjaya to shagon zai karye, idan kuma kasuwanci ya rinjaya to da'awar kuma za ta tsaya. Lokacin da na farkon zuwa na gari na buɗe shago ina kasuwanci da kaina, ba zan manta ba, Malam Imam Salihu gashi nan kusa da ni, ya zo ya same ni a Fallujah ina sai da kaya, na buɗe shago ina sai da kaya. Ya ce mini, malam kasuwanci kake? Ce eh. Ya ce to wallahi ɗaya daga ciki zai rinjaye ɗaya. Ya ce ɗaya zai rinjaye ɗaya, kuma haka aka yi. Sai da'awar ta zo ta rinjaye kasuwancin, shago ya zo ya karya a wannan lokacin. To kaga wannan harkar ilimi kenan. Sannan ya ce sai gonanka ta rushe, wato in ka je ka fara kai huɗa kai shuka, to gonanka za ta lalace saboda neman ilimi, wato gonanka za ta rushe, ba za ka iya noma ta ba, saboda ai in ka shagala da ilimi kuma duk wa'annan abubuwan za ka manta da su. Sannan sai ka kaurace wa ƴan uwanka, ko dai kauracewa na gaba ɗaya ka tafi wani gari, ko kuma kana garin kana neman ilimi ba baka da lokacin ƴan uwanka gaba ɗaya. Kuma wannan ko da awa wa'azi kake idan zaka dinga bincike, to baka da lokacin wasu ƴan uwan naka. Sannan sai wani ɗan uwanka ya rasu na kusa, baka samu ka da jana'izansa ba.
An zo an gaya maka wani ya rasu, kana da wani bincike har ka manta ma da wannan jana'izan, sai ka lokacin da zaka ankara ma an riga an yi sallan jana'izan, kawai ka makara, balle tana wani aboki ko wani mutum daban. Saboda haka duk waɗannan abubuwan su ne hanyoyi na samun ilimi, kuma suna nan a shimfiɗe. Malamai sun yi rubutu littattafai daban-daban, kamar yadda malam ya tunatar da mu, Allah ya saka masa wato ainihin da alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala ya samu gane. Kuma a wannan zamani akwai hanyoyi na samun ilimi, kuma kullum ina faɗa, shi ilimi ba sai ka zama malami mai ja ka fassara ba. A inda kana zuwa inda ake karatun kuma za ka samu ilimi. Hukunci abu kaza hukuncinsa kaza, abu kaza kaza ne, ko baka ja aya ka fassara ba, kuma dai ka yaƙi da jahilci ka samu ilimi din, wanda a da ba mu da wannan ni'iman, sai dai ka je wajen malamin zaure ka ɗauki karatu kana ja yana fassara maka, amma yanzu kana iya fahimta addini ta hanyoyi daban-daban. Allah ta'ala ya samu dace. Mana akwai tambaya, ya ce wai yana son kasuwa, yana son sana'a, kuma yana son neman ilimi. To amma shi kuɗin guda ɗaya yake da shi, wanne zai